Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai sunana Ahmad Safwan, jarumi a masana'anta ta Kannywood. To gaskiya abin da har ya ja ra'ayina a cikin wannan shahararren fim ne Kwalkwal, to abu ne ɗaya ne bai kai biyu ba. Inda aka ce kai ɗan fim ne ko 'yar fim ce ke, 'yar fim ce ko ɗan fim ne kai, ya kamata a ce darakto tare da producer sun baka script, ka karanta, ka duba, ka ga abin da za ka yi a cikin fim ɗin. Karaktanka ya zamana yadda ta zo maka, ya kamata a ce ka ɗauki wannan role, ka ɗauke shi tamkar halayyarka. To wasu 'yan fim ɗin abin da ba sa ganewa yanzu, misali producer ya kawo muku script, ya ci ga abin da suke so, wani sai ka ji suna ta cewa su gaskiya ba za su iya kaza ba ko ba za su yi kaza a fim ba. Kuma wannan gaskiya gani nake, in dai har ka cika jarumi, ka amsa sunan ka jarumi, ya kamata a ce duk wani acting da producers ko director ya baka, ya kamata a ce ka ɗauki wannan character kamar halayyarka. Akwai wani ɗan fim shi ma da na ji kwanaki ana aikin da shi, fim ɗin ma ake, aka ce wai ƙarshe zai kamu da cutar S, ya hau surutu shi ba zai kamu, shi ba za a nuna ya kamu da cutar S ba, shi waye, shi waye. To tun da su mutane ai ba mahaukata ba ne, masu kallon sun san wasa ne, ba gaske ba ne ba. To yanzu kamar ni, ko kuma in yi misali da Nafisa Abdullahi, akwai fim ɗin da aka nuno ta kwalkwal ne a kanta, ta yi kwalkwal a cikin fim ɗin, gashi aka zo aka yi aikin. To ni ma haka ne fa ya faru, gashi da kai da kaina da ina zaune da director ya kira ni ya ce, "Ahmad, muna so za ka yi aski a wannan aikin." Na ce, "To shikenan director, ba matsala." Kuma na je wajen mai aski na biya aka mun askin nan, saboda na ɗauki sana'ata da muhimmanci tare da girma. Ni fa a cikin harkar fim, tun da ita nake ci, nake sha, nake sutura, nake wasu uzurori na na karan kaina. Duk abin da director ɗina ya ce mini ga yadda yake so na fito masa, ko kuma ga yanayin kayan da yake so in sa masa, ko kuma ga yanayin yadda structure na yake so ya kasance masa a cikin labarin shi, to insha Allah bijahi annabi zan yi masa. Gashi yanzu yau na waye gari ni nake tara suma a kaina sosai da sosai. Ko ka kalli waƙoƙi na ma bidiyo, zaka ga yadda nake tara suma a kaina. To yau gashi na waye gari ba suman ma gaba ɗaya a kaina, na cire ta. To saɓanin yanayin aiki. To ake ta jita jita jita, ana ta wai Hizba ne suka kama ɗan fim ɗin nan, Hizba ne suka yi wa ɗan fim ɗin nan aski. A'a, ni wallahi ba Hizba ne suka kama ni, kawai dai yanayin aiki na ne yasa na aski, kuma darakto na yasa ni na aski. Amma ni ba ni ban taɓa zuwa hannun ɗan kwamiti ba ma, bare wani ɗan ɗamara, ban taɓa ba. Kuma Allah ya kiyaye ni ya kare ni. Amma aka ɗauka ake ta yaɗi tashi zancen wai Hizba sun kama ni sun mun aski, waye waye, waya waya aka dinga kira na a hanya, ana ta mun question. To ni wallahi gaskiyar lamari ba haka ba ne ba. Yanayin fim ɗin da muke yi ne a yanzu, director ya ce sai na yi aski yadda yake so ya ganni kenan. Shine dalilin da yasa har aka ganni da aski, amma ba haka ba ne ba gaskiyar lamari, wallahi ba haka ba ne ba. Amma waya aka dinga waya. Dama ai in dai jarumi ya kai ya amsa sunansa, eh shi jarumi ne, ya yadda da wannan suna da ake bashi, shi ɗan fim ne, mutum ne mai kwaikwayon ɗabi'un wasu da suke wani abu a waje. Ya kamata a ce duk wani character da aka ba su, ya kamata a ce su ne kamar manyan jarumanmu kamar su Ali Nuhu, Sadiq Sani Sadiq, su Adamu da sauran jarumai. Su ma ai za ka ga akwai wasu fina-finan da yawa da kwalkwal ne a kansu. To da ke ni ƙaramin jarumi ne, amma kaga ya maɗiɗin magana ake, a ce kaza, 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 a ce kaza. Ni na san kuma ba hakan ba ne ba, kawai yanayin acting ne yasa ne aski ne kwalkwal saboda girmama sana'ata wacce nake ci da ita, nake sha da ita. To gaskiyar lamari ba haka ba ne ba. Lokacin da Nafisa Abdullahi ma ta yi, aka yi mata haka, ita ya wannan makeup ne ma aka yi mata. Kun ga tunda ita ba za ta yi kwalkwal ba, makeup aka yi mata, aka shigar da gashin, aka kwantar da gashin ta ciki. To mu kuma tun da maza ne mu, dole askin nan dai shi za mu askin nan dai shi muka yi, kuma gashi ma na yi. Ni yanzu ma askin nan shi ne kullum a kaina.
Wallahi na ga ya min kyau gaskiya, kuma karakter da na hau, Allah ka bani ƙarfin gwiwa, Allah ka taimaka min, ka shige min gaba, ka mana jagora. Kowa bukatunsa na alkhairi Allah ka biya masa. Allah ka ƙara mana girma da ɗaukaka da karamci, ka haɗa mu da masoyanmu, ka nisanta mu da maƙiyanmu don alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haɗa mu da masoyanmu a duk inda suke don hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mana albarka akan sana'armu, Allah ka sa mana albarka a kanta. Allah ka taimaki musulunci da musulmai, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka taimake mu, kowa bukatunsa na alkhairi dan alfarma Annabi, dan sayyidul sadati ya Allah. Allah kowa ka biya masa. Allah ka yaye mana damuwar da take damu mu. Allah ka yaye mana damuwar da take damu mu ya Allah. Hasada, Allah kar ka ba mu ikon yin ta, Allah kar ka ba masu yi mana ita ta tasiri a kanmu dan alfarmar Annabi. To da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ahmad Yusuf Ibrahim, wanda kuka fi sani da Safwan. Yawwa, ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV tare da Matafiya Hausa TV, farin cikin al'umma. Ku kalli videos ɗin mu, ɓaci kun kalla ku danna mana subscribe, saboda subscribe ku ita ce muke buƙata, sannan mun ɗora abu ku kalla. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. To masoya na Nijar, Kamaru, Chad, Ethiopia, London, America, da Bayelsa, da duk duniya ma da tamu ƙasa Najeriya gaba ɗaya, duk duniya masu kallo na a yanzu a wannan shahararriyar tashar mu Matafiya Hausa TV da DZ Hausa TV. Don Allah masoya a danna mana subscribe a wa'annan tagwayen tashoshi namu guda biyu, Matafiya Hausa TV, DZ Hausa TV. Mun gode, mun gode, mun gode sosai, mun gode, mun gode. Yawwa, duk wani ƙalubalen rayuwa da ƙasa tamu take ciki, Allah ka yaye mana. Allah, wannan tsadar rayuwa da muke ciki, Allah ka yaye mana ya Allah. Allah, ba dan mu ba dan halin mu ba, Allah muna tawassali da sunayenka kyawawa guda 99 ya Allah. Allah ka taimaki kowa akan abin da ya sa a gaba, kowa Allah ka biya mai bukatunsa na alkhairi. Na gode, na gode, na gode sosai, na gode. Allah ya bar so da ƙauna masoyan mu, fans ɗina, ana tare iya jin daɗi, wallahi ana tare. Mu kuma za mu ci gaba da faranta muku rai bijahi Annabi. Mun yi wani abu da ba daidai ba, dan Allah muna neman a yafe mana, muna neman tuba, a yafe mana masoyanmu. Inda yiwuwa ma za a iya turo mana da saƙo, abin da kai wane kaza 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 ka gyara. Don Allah ya bi jahi Annabi za mu canja. Mun gode, mun gode, mun gode. DZ Hausa TV, Matafiya Hausa TV, farin cikin al'umma.